A kwanan nan aka baka shaidar zama Peace Ambassador. Yanzu kuma ga ka hukumar DSS ta gayyace ka kuma ka amsa gayyatar ta. Za mu so mu ji me ya faru.
Na samu gayyata daga DSS office a cewa ranar 19 ga watan 6 shekara 2025 cewa ana buƙatar ganina a can, kuma jin haka ya sa sai na sanar da lauyoyina waɗanda za su taso a jirgi suka taso, waɗanda za su taso a motoci suka taso, muka je don mu ji menene yake faruwa. To daga ƙarshe dai mun tattauna akan abin da ke gabanmu shine na wanzar da zaman lafiya a ƙasa, domin aikinmu da nasu su DSS ya yi kama da juna, saboda babu abin da yake kawo ci gaban ƙasa sai zaman lafiya. Matukar babu zaman lafiya, duk abin da ake so a samu na nasara, ko me kasa gaba, ilimi kasa gaba, kasuwanci kasa gaba, sarauta kasa gaba, babu yadda za a yi ta yi sai in ana zaune lafiya. Ka tashi baka da ko kobo, in Allah ya azurta ka da zaman lafiya, to Allah ya azurta ka da jari. So saboda haka wannan ba komai bane, kuma mu mun san waɗanda suke adawa da wannan da'awa, kuma ba mu nufin kowa da sharri, muna nufin kowa ne da alkhairi. Ni dai na tabbatar abin da na ce ban yarda da shi ba addini shine Bukhari da Muslim. To waɗannan abubuwan ban san sadda ƙasar nan ta recommending ɗinsu cewa suna daga cikin wajibi ba sai an riƙe su. Sannan shi ma Allah cikin littattafan da ya aiko ba Bukhari babu Muslim, na san ya aiko Annabi Muhammad da Alƙur'ani. Saboda haka na yarda da Alƙur'anin da Allah ya aiko, ina bin doka Allah. Ita ma doka ƙasa na yarda ina bin tsari na constitution. To cikin constitution kuma ba Bukhari da Muslim. Kuma cewa ka ga abu ka ce baka yarda da shi ba, wannan ba shine farko ba. Ana zaune ƙasar nan ana karanta Salatul Fati, ana aiki da Jawahirul Ma'ani. Wasu ƙungiya suka zo suka ce su ba su yarda da Salatul Fati ba, ba su yarda da Jawahirul Ma'ani ba, kuma ba a tsangwame su ba, suka ci gaba da addinin su. To ni ma ina da dama yanzu in ce ban yarda da littattafan mutane ba, na yarda da littafin Allah wanda ya ba Annabi Muhammad. Wannan kawai shine sako, abinda kuma muka sa a gaba kenan. Kuma mu abinda muke sanar da ɗaliban mu, duk wanda zai neme su da fitina kar su yadda, domin yanzu abinda suke nema ya za a yi wata fitina sai a ce akwai al'umma ta ciki. To ni ko taddawa kai ana zagi na, in karama mani ma ni ban yafe maka ba. Bukatar mu kawai mu kasa ta zauna lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Gayyatan DSS ta gabata kan shi wannan mai da'awar Kur'ani zalla Masussuka kenan. Kamar yadda muka yi ta kira cewa hukuma ta shigo cikin wannan lamari. Kuma na farko dai bari mu fara daga maganganunsa na farko, a inda ya bayyana cewa su da'awar zaman lafiya suke. To maganganunsa cike suke da warware juna. Zama lafiya a tsarin Najeriya shine kowa ya addininsa ba tare da ya tsangwama kowa ba. To sai mu ga shi Masussuka da ya zo yana wannan da'awar, ina ga IDSS ba ta taɓa gayyatan shi ba sai yanzu. Me dalili? Saboda suna ganin saƙonnin da yake aikawa kuma suna jin irin furucin da yake yi. Dama shi gayyata ai ba kamawa bane, shi yasa wasu ke cewa ai ga yanan ya dawo, masu bakin ciki in za su mutu su mutu. Mu dama ba wai so muke a kama Masussuka ba, ba mu taɓa da'awar a kama shi ba. Da'awar da muke shine ƙoƙarin lalle abin da yake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da hadisansa ya zo, in yana da dalili ya zo a zauna. Akwai 'yan uwa sun tafi Dutsen Ma, irin su Malam Dan Malam da sauran malamai da na gani, sun buƙaci ya zo a yi zama da shi, ya ƙi amsa gayyata. Kuma ko da ya zo karatu ko ishara bai akan wannan ba. So kaga wanda ya zama zama lafiya bai nemi zama lafiya ba. Littafan ya ce bai yarda da su ba. Ka ce baka yarda da Bukhari ba, ka ce baka yarda da Muslim ba. Su waɗanda suka yarda su yi addini da wannan littafin, wannan tun usuli haka Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da Qur'ani, ta hanyar yadda aka turo Qur'anin haka hadisan suka zo, kai hasale ma ta hanyar hadisan ne ma muka san Qur'ana. In babu wani wannan, babu wannan hanyar hadisan, ba yadda za ya kamar jawabi yadda Qur'ani ya zo. Kuma mun buƙaci, mun kira zama, mun buƙaci ka bada lokaci. Su Malam Abu Haisam duk sun buƙata, da dama malamai ba zan iya irga adadinsu wanda suka baka goron gayyata na zama ka yadda ba. Ka zo ka ce wasu Bukhari yan giya, kuma wannan shine zama lafiyar da kake da'awa. Yaushe zaka kalli jagororin addinin da suka yi da kan addinin nan, da Allah ya ce mana wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Ka kalle su ka ce musu yan giya. Bayan Allah istighfar ya ce musu. Me suka yi maka? Ka ɗauko hadisai kakan cire wasu, kai hazafin wasu, ka juya fassaran ba daidai ba. Kuma kowa ya sani cewa fa harkan ilimi masu shi suke iya ba da shi, ba wanda bai je ya koya ba. Ba ka sanin harkar ba kai koyi likitanci ba za ka je kan mutane allura ba. Mun buƙaci ka gaya mana waye malamin ka da ya koyar da kai Bukhari da kake musu fassaran gatari, baka faɗa ba. Sannan da ka ce kai a ƙasan nan akwai mutanen da suke salatul fati, wasu suka zo suka ce ba su yarda da shi ba, kuma su azzau sun zauna lafiya ba abin da aka musu. Ko da muka ce ba mu yarda da salatul fati ba, ai da dalili muke kafawa, kuma a cikin littafan nasu muke ciro dalili, kuma an buƙaci a yi zama ba so ɗaya ba so biyu ba akan wannan kadiya ta salatul fati. Ka gaya mu wanda ya amsa a cikin su. Haka mu ahlus sunna kowa ya san mu, ba wanda ya kai mu son zaman lafiya a Najeriya. Duk abin da muke shi yasa za ga madadin mu ce za mu ɗauki mataki akai, sai mu ce hukuma ta shigo, wannan ita ce dalili. Amma ba wai ba yadda za mu yi ba ne. Tashanci da duk abin da kuke tunani wanda kuka gada daga kakanku mai tatsi ne, wallahi akwai wanda suka fi ku karatu ne ya natsar da mu. Saboda haka Bukharin da kace kai baka yarda da shi ba, yau shi aka yi recommending nasu a Najeriya, zuwa Najeriya kai katar da Bukhari. Hasali asalin mai da'awan naku mai tatsi ne ya zo Najeriya ne zai tadda ana Bukhari ana Muslim. Kaga kenan tsakanin mu da ku suwaye baki? Shin bako zai kori dan gari? Tasowa kai ka ji ana karanta su. Wannan aqida taku ita ce bakuwa. Kuma ku nawa ne a Najeriya? Sannan mu muna da tuhuma akan kama da ka zagi Bukhari, muna da ikon ma da zamu iya kai ka kotu don mu tuhume ka cewa kana amfani da littafin mu kana addini kuma kana zagin mu. Saboda buɗe masallaci da ka je kai abikos, baka ba da amsar da muka tambaye ka ba, sallar da iqama da tabligi, duka wa'innan sallolin da ka yi su duka mun kawo hadisai ne cikin Bukharin da kake zagi. Still baka ba da hujja cikin Qur'ani ba da kake cewa ka yarda da shi. Muka ce wa'innan duk ibadar da kake kana yin su ne cikin Bukhari. Ka ba da amsa? Baka bayar ba. Ka ci gaba da ɗauko wasu hadisai kana sifanta annabi a matsayin wani mutum wanda da kafirai za su ɗauka su je su ta zagin sa. Yau in an zagi manzo Allah kan wannan hadisin kai ka ja, saboda ba ma'anansu ba kenan. Ka sifanta annabi a matsayin mayan mata, ka sifanta annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin mai yada kazanta, a yayin da annabi yayi magana game da sa lalle a gemu ka sifanta da kazanta. Kuma wannan kalaman naka ka ce kai ka fi son kowa, ka fi kowa son zama lafiya. Ka kalli malaman mu ka zage su ka ce uban yan daba, ka kalle su ka zagi. Duk wa'innan kalaman naka ban ma faɗi 1 bisa 10 abin da kake faɗa ma malaman sunna da kuma magabatanmu ba. Kuma baka yarda an zauna ba. To me kake so? Dole kaga hukuma ita ba shashasha bace, ta san me take yi. Saboda mu ba ma tsoron kowa, kuma duk magana da muke muna yin ta ne da hujja. In ba mu da hujja ba za mu ce a zo a zauna ba. Kuma duk wanda yake tunanin cewa ba mu da hujja to ya tare mu ya gani, kuma shi din ya ce ya amsa. Magana ka ta ƙarshe ƙarshe sai ka ce kai ka yarda da constitution kuma kana bin dokar ƙasa, kai Bukhari ne baka yarda da shi ba. Constitution ɗin kaman aya da ta ce ka yarda da ita. Ai ka zo daidai gaba. Ayoyi guda uku cikin suratul Ma'ida ta kafirta ka saboda bin constitution. Saboda ba ka yadda zaka fitar da aya. Ka ɗauki aya ta 45, ta 44 cikin suratul Ma'ida, aya ta 45, aya ta 47, duka ya taho wa man lam yahkum bima anzalallah. Dai ya ce fa ulaika humul fasiquna, dai ya ce fa ulaika humuz zalimuna, dai ya ce fa ulaika humul kafirun. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba kafiri ne. Ana hukunci da Qur'ani ne a Najeriya? To ya matsayin mu musulman Najeriya da muke bin constitution? Ai sai ka kawo mana hukuncin a Qur'ananci. Kuma ka ce ka yarda da ita. Menene hukuncin wanda ya yarda da wani hukunci da ba hukuncin Allah ba, bayan Ubangiji Allah ya ce afa hukumal jahiliyati yabghun? Allah ya ce hukunci irin na jahiliya suke nema ba ta Allah ba. Allah ya sake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Imanin ma ba zai taba zama imani ba sai sun kawo hukunci gaban ka kai manzo Allah. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ba yadda za ka warware wannan kadiyyar da muke ciki a Najeriya sai ka koma littafan hadisai, ka koma maganganun magabata, Game da halin da muke ciki a Najeriya, ba a hukunci, ana yanke hannun barawo. To me hukuncin shugabannin Najeriya ba sa yanke hannun barawo? Kuma Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Qur'ani ce nake karanta maka. Me hukuncin shugabannin Najeriya da ba sa kashe wanda ya kashe rai? Wan nafsu bin nafs. Me hukuncin shugabannin Najeriya da ba sa zane wanda ya zina? Kuma ka ce ka yarda da shi ita constitution nan. Ka gaya min ayar da ta ce ka yarda da constitution. Ka gaya min. Dukkanin mai 'yan Najeriya da kowa yana cikin wannan, kowa victim ne. To a nan kaga dole kana buƙatan gaban malamai kai tafsiri. In ba haka ba sai mu ce to kai ma wani sabo sabon dan Boko Haram ne ya taso. Kuwa ko shakka babu. So aka kaga yanzu wayannan maganganun da kai duka sun warware abin da kai kake da'awa ma na Qur'anin, tunda yanzu kai ka ce ka yarda da tsarin constitution, kana bin dokan ƙasa. Wa ya ce ka bi dokan ƙasa? Wa ya faɗa? Allah ne ya ce ka bi dokan Najeriya? Allah ya ce ka bi constitution? In an magana sai ka ce kana da lauyoyi. Dama baka da gaskiya. Ba wanda muka aje a matsayin lauya saboda ba ma neman faɗa da kowa. Ba mu taɓa kowa ba, ba za mu nemi lauya da kowa ba. Saboda haka kai kana da lauyoyi saboda ka san baka da gaskiya. Har kana wani da'awan wasu sun zo a jirgi. Allah ya sa shugaban ƙasa ne lauyan naka. Wasu sun zo a jirgi, wasu sun zo a mota. To mu za ka gaya wa bakin jirgi kai kaɗai ke hawa jirgi? Kai kaɗai ke hawa mota? Wato lauyoyin naka dan su tabbas ka tabbata mana cewa kwangilanka aka ɗauka. So muna dai gaya maka ka kiyaya. Duk abin da kake ganin cewa kana da dalili cewa ba gaskiya ba ne, to ka zo a zauna. Amma baka yadda an zo an zauna ba, duk abubuwan da ka faɗa mun warware, baka fito kuma ka yi magana akai ko ka ba da amsa ba. Tambayoyin da muka maka wajen sama da wajen 50, ɗaya baka ba da amsar su ba. To me kake nufi in banda yada tashin hankali da neman faɗa a Najeriya a halin da muke ciki, kana neman ku ƙara dawo mana da rigima mai tatsi ne? Ita kuke so ku dawo da ita, dan ba mu san wani irin shiri kuke ba. Ba mu da aminci da ku. Wa'innan abubuwan ma Allah ya turayam, Allah ya saka masa da alheri. Hadisin da ka ɗauko ka ce annabi yana gewaye matansa, hadisin ma fa akan babun wanka yake magana. Ma Allah ya turayam ya maka bayani game da asa'a, ni ma na yi jawabi game da hukuncin da hadisin, hukuncin da hadisi yake cikin hadisa. Baka zuwa ka ɗauki mathematics, baka karanta mathematics baka ce za ka koyar da shi, za ka yi kwaba. Baka ɗauki English ko duk wani ilimi da ka sani, wallahi ma'ahalin ilimi ya kamata ka nema. Ka taɓa zuwa ka samu malamai masana fagen sun maka jawabin ta, ba ka ce malaman ɗariƙa ba ne malamanka, kuma kana da zumunci da su. Wa'innan littafan da kake ɗauko su, ga yamin malamin da ka koyi littafin a hannunsa ka fahimce shi, ba hawan ƙawara kake wa littafin ba. Kaga wannan za mu zarge ka da ɓata mana addini, za mu zarge ka da yi mana ƙarya da ɓata mana tarbiyyan yara. To saboda haka wannan sako ne, kuma muna godiya bisa wannan jan kunne da aka masa, dan na ga muryarsa ma har rawa take, bisa ga alama Allah sa ma baka ci jibga ba. Yawa, dan muryar ka rawa take, a tsorace kake saboda ka san ba gaskiya gare ka ba. Kuma wannan da'awar taka mu zuba, wallahi zaka sha mamaki, zaka kunyata. Ba wanda yake tara sunnan manzon Allah ya kwashe lafiya. Kuma ka je ka karanta aiwa ma qaumul lutin minkum bi ba'id. Saboda haka muna jan kunnanka. Ba mu hana ka kai da aka yi da'awarka ba, ka ce ka yarda da Qur'ani ne kadai, to ka je ka ci gaba da bin Qur'aninka. Amma ɗauko hadisai kana murdauyin su, kana fassara su ba daidai ba, kana juya maganganu wanda hakan yana kaiwa ga taɓa mutuncin manzala. Ai musulmi ba zai gushe ba, zai yarda ka ringa taɓa mutuncin manzala ba. Saboda haka mu wannan shine saƙon mu. In kunne ya ji to gangan jiki ya tsira. Saboda haka muna da hujjoji da yawa, kuma za mu ci gaba da bibiyanka, kuma za mu ci gaba da baka ansa akan duk abin da ka ɗauko, har sai kowa ya gane cewa mayaudari ne kai, mahai'inci ne kai, kuma kwangilanka aka ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.